Tare da mu yayin da muke aikata kyakkyawa ko muke aikata mummuna, tare da cewa kowane ɗan adam bayan Allah madaukakin sarki yana tare da shi, yana kula da shi, ya san cinsa, shi yake ba shi kulawa da rayuwa da komai. Sai ya ce ma'aka raqibun wa atid, ya haɗa ka da mala'ika raqibun da atidun allazani yaktubani ma za fa'alta min alkhair wa shar, wanda su suke rubuta abin da ka aikata na sharri ko na alkhairi. Tare da cewa idan kai alkhairi gaggawar rubutawa take, idan kai sharri istidrajin rubutawa take. Amma tare da haka akwai kokowa mai girman gaske tsakanin adadin mutanen da za su shiga cikin rahamar Allah don da za su tafi cikin wato ainihin azabarsa. Allah ka kare mu. Allah madaukakin sarki sai ya sanya wato ainihin wa'annan mutane da za su rabu biyu ko su raba kansu, wanda dama ya gaya mana cewa kowa yana da inda zai zaɓa, domin dukkanin ɗan adam da Allah ya halicce shi yana da gidaje guda biyu ne. Yana da gida a duniya wanda yake ko dai yanda yake kwana nasa na mallakinsa shine na farko, yana da gidaje guda, in ma dai na haya wanda bai mallaka ba, sannan za a ɗauke shi a kai shi wani gidan kuma shine kabari. Haka a lahira ma yana da gidaje guda biyu, yana da gida a wuta, yana da gida a aljanna. Idan ya so ya kulle gidansa na wuta ya buɗe na aljanna, har yana jefa makulli yana cafewa, ya samu nasara ya je ya shige, baya buƙatar wancan. In ya so ya Allah ya ƙyale shi da kansa, baya neman tallafinsa, baya neman yardarsa, baya neman taimakonsa, to sai ya je ya buɗe na wuta ya cillar da makullin aljanna. Iyazan billahi iyaza, Allah ka ba mu kariya. Allah zai sa fariqun fil janna wa fariqun fil wa'id. Wani ɓangaren za su tafi gidan rahama, gidan aljanna, Allah ka sa mu na ciki. Wani ɓangaren za su tafi gidan wuta da karan kansu suka siya, domin me? Duniya ga baki ɗayan da tamkar mun zo tijara ne, kamar mun zo kasuwanci ne. Kasuwancin ka kana da buƙatar ka ci riba. Cin riban ka shine ka samu rahamar Allah, ka samu aljanna. Ba za ka samu rahama ba sai ka inganta addininka, ka inganta imaninka, ka yi biyayya ga mahaifanka, ka kyautata zamantakewa, ka yi kyakkyawan mu'amala, ka yi dukkanin abin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ɗora ka a bisa doron sunna, bisa koyarwar manzo da sahabbai da tabi'ai. Baka bi son zuciyarka ba, baka bi wani wanda zai ɗauke ka ya kai ka bisa ga wani bagire ko wani gwadabe da za ka halaka ba. Allah ka shirye da mu, ka shirye da zuri'ar mu. Tsira da aminci su tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah ya aiko shi ya zama rahama gare mu. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ƙara wannan tsira da aminci ga ahalin gidansa masu tsarki tsarkaka da sahabbansa masu karamci masu taimaka masa, wanda suke shiryayyu masu kuma ƙoƙarin shiryawa. Sannan ya ƴan uwa masu imani, shin ko kun san wane ne zakiyu, mutumin da yake mai kaifin ƙwaƙwalwa, mai tunani, mai hankali wadatacce, mai ingantaccen imani, wanda yake bawa mutuncin da Allah ya masa kariya? To idan ma kun sani, zan tunatar da ku, ba kowa ba ne face wannan shine mutumin da yake samar wa kansa guzuri tun a wannan duniya da ya zo kasuwanci, domin doguwar da tafiyar da take gabansa, wato ita ce lahira. Farko dai za mu ɗauki kayanmu, ko mun shirya ko ba mu shirya ba, za a ɗaure wannan kayan, ko mun shirya ko ba mu shirya ba, za mu hau motar da za mu hau kyauta, za a je a saka mu cikin kabari. Wannan wata rayuwa ce da za mu, rayuwa ce da ake kira da ita hayatul barzakhiyya, rayuwa ce ta barzakh. Ba za ta zauna a kyauta ba, in ma ka ji daɗi a ciki, in ma ka sha azaba a ciki. Kai ne za ka saya wa kanka jin daɗi daga wannan duniyar. Ina nufin kai za ka sama ma kanka abin da za ka fara taɓawa kafin ka ƙarasa lahira. Za ka iya yin abin da Allah zai sa a yi maka wayari da duk alkhairin da za ka riska aljanna ka fara ɗanɗana a kabarinka. Za kuma ka iya yi wa kanka mugunta, ka je ka sa kuɗinka da kanka, ka siya wa kanka abin da za a fara maka azaba, ka fara ɗanɗana abin da za ka tadda a cikin wuta in ka ji tun a kabari. Allah ka ba mu kariya, ka dawo da hankalin mu bisa ga abin da yake daidai mai kyau wanda za mu dinga aiwatar da shi har mu samu dacewa, mu samu yadda Allah, mu samu kanmu a cikin masoya ma'aiki na hakika na gaskiya, ba iya a baki ko a ƙarshen harshe ba. Allah ka dace da mu. Wanda ita wannan rayuwar rayuwa ce da za a yi ta a tsakanin gidaje guda biyu. Ma takunu fi ma baina manzilataini, a gida biyu ne, imma fi jannatin na'im wa imma fi niranil jahim.
Ko dai ka rayu a gidan wuta, Allah ya kare, ko kuma mutum ya siya wa kansa rayuwa a gidan aljanna, Allah ka dace da mu. Wanda ma za su zauna a wani waje da ake cewa a Araf, daga ƙarshe za su zama gwanaye a iya roƙo da bambaɗanci da kirari, har Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu sakamakon aikinsu ya yi daidai da na banzan da mai kyan, ya ce to ya musu ahuwa domin a ƙara ƙuntatawa na gidan wuta, sai ya kwashe su, sai a maida su cikin aljanna gwargwadon aikinsu. Tare da haka, ya ‘yan uwa, aljanna ba za ta cika ba. Muna da hadisi a cikin Sahih Bukhari da yake tabbatar mana da cewa a hakan ma wutan ma ba za ta cika ba, aljannan ma ba za ta cika ba. A hadisin na farko Allah yake gaya mana, manzo Allah yake gaya mana, Allah sai ya halicci wasu mutane da ba su taɓa zuwa duniya ba, a ɗan sassa mana a gidajen da ba kowa, mu ci gaba da rayuwa da su. Ɗayan hadisin kuma yake gaya mana sai Allah ya ɗauki ƙaurinsa na ƙudura ko ƙafarsa ta ƙudura, wanda shi ya san yacce take, ya saka a cikin wutar jahannama, ta ce ƙyat ƙyat ƙyat, bi ma'ana kafani kafani, imtala'at imtala'at, yanzu na cika, yanzu na ƙoshi. Saboda ta ji abin da ba nata ba ne, ba sa'anta ba ne ba. Allah kenan subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan duniyar kasuwanci. Allah ya halicce mu ne ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya halicci mutum da aljanni su zo wannan duniyar dan su yi bauta. Bayan haka ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati, sai ya ce wa bashirus sabirin. Wallahi ba zai ƙyale mu sakaka ba, sai ya jarabce mu. Daga cikin jarabawar shine kaga Allah ya ƙyale ka da kanka, shaidan yana ƙawata maka rayuwar da ba ta da kyau, rayuwar da ba ta da inganci, aikin da cikinsa da na sani ne a cikin dundum a cikinsa, ka zo ka saki jiki kai ta aikatawa. Allah ya gaya mana lalle ne sai ya mana hisabi. Manzo Allah ya buga mana misali, ya ce mana aikin alkhairi ka aje shi a dama, aikin sharri aje shi a hagu. Ka ɗauki aikin alkhairin ka ce shi ne rijiya, ka ɗauki aikin shi ne rijiya, nan ma ka maida shi ne rijiya. Ya ce wannan aikin alkhairin za a zagaye shi da duwatsu murguza murguza, a ce za ka yi ta ɗauke su ɗaya bayan ɗaya har sai ka zo wannan rijiyar. Ta yaya za ka zo wannan rijiyar ba a hankara ba, ba a hankalce ba? Za ka zo ne kana sana ka zo domin wahala da kake sha. To shi sa dama sallah sai Allah ya ce wastabir alaiha, saumun wastabir alaiha, zakka akwai ciwo ka zare dukiyarka ka bayar, wastabir alaiha, aikin haji akwai wahala, aikin haji kuɗinka masu tarin yawa zaka cire ka ba da, Allah ya ce maka wastabir alaiha, sadaka wastabir alaiha, zumunci wastabir alaiha. Kowane aiki da ka sani in dai na alkhairi ne, Allah haƙuri yake baka akai, yake cewa kai haƙuri ka yi wannan aikin, Allah zai saka albarka, amma da wahala. Ka kaddara wancan kuma rijiyar ta biyu ciyawa ce aka baka lauje mai kaifi, aka ɗaure maka ido, aka ce ka ci gaba da yankewa, kana yankewa, kana yankewa, kana jin daɗin yankan saboda kaifin laujen. Da kayan ka sai ya wuce. Gaya min yaushe ne ka san lokacin da zaka isa rijiyar? Zaka isa ne ko da kana ɗarɗar, sai ka isa har ka faɗa ma baka ankara. To ka kaddara wannan shine wuta, wannan shine aljanna. Aljanna ana zuwa aljanna ne a ankare, amma wuta ba ankara ba za a faɗa cikin ta. Allah ka kare. Domin ka kaddara za ka ga ɗan caca daɗin caca yake ji domin yana samu, amma yana jin ciwo a ransa wasu lokutan. Sakamakon ne, sakamakon za a ci shi shi ma. Mai zina zai je ya yi zina yana jin daɗi, idan ya gama da kansu suke cewa da za a ba su wuka a daidai wannan lokacin, macen ko namijin kowa ce ake da zan iya cakawa ɗan uwana. Saboda ana me Allah ya lokacin da zai yi zina, fala yazni wa huwa mu'min, ba zai zina ba yana mai imani, Allah zai cire, za a ƙawata masa ita, za a ƙawata masa jin daɗi da ita. Yana gamawa sai imani ya dawo, imani yana dawowa shikenan. Idan Allah ya ga dama ma an ce salabahu, sai ya ɗauki imanin ka mutu a haka. Allah ya kiyaye. Ya ƴan uwa, aiki ne ja a gaban mu, ba aiki ne ba na wasa. Kuma mun sani cewa la yastawi ashabul nar, ashabul jannati wa ashabun nar, ashabul jannati humul faizun. Sannan mu sani ya gagare mu, ba za mu iya ba ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya baza mana a wannan duniya.
Ya mana ni'imomi da dama.